Masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin na Zauren Wakilci, wato zauren da ke tsokaci da tattaunawa akan majalisu da kuma wakiltar al'umma, kama daga ƙananan hukumomi da na jiha da babban birnin tarayya. Tare da ni Al-Amin Ciroma. A yau za mu tattauna kan gamsuwar al'umma da wakilcin da ake musu a daidai lokacin da Najeriya ke cika shekaru 25 akan turbar demokradiyya. Har ila yau kuma yau zauren ya samu bakoncin Honorable Aisha Suleiman Yahaya, wadda aka fi sani da Maishat Ribadu. Honorable, barka da shigowa wannan zauren.
Barka dai, Al'amin.
Alhamdulillah, a yau za mu ɗan kalli batutuwan da suka shafi wakilcin al'umma. Ke 'yar siyasa ce kuma kina daga cikin waɗanda ake damawa da su a daidai matakin da kika ɗaukar ma kanki. Bari mu kalli wannan batu na cika Najeriya shekaru 25 kan mulkin demokradiyya. Gashi kuma an gangaro a inda mutane ke tofa albarkacin bakinsu. Kina ganin al'umma sun gamsu da wannan wakilci muka waiwaya baya da kuma inda muke a yanzu?
To, a wannan shekaru 25 da demokradiyya ta yi tana mulki ba tare da intervention na soja ba, shi ma wani nasara ne. Kuma hakan ya sa Najeriya duk ƙasashe an santa, kuma an san civil ne ke wakilci, ke shugabantar Najeriya.
Fararen hula.
Fararen hula ke wakiltar Najeriya. Hakan ya sa ta samu ƙawaye da suke hulɗa, suke tana benefiting sosai a dalilin hakan. Saboda an san su ke mulki, fararen hula ke mulki. Hakan ya sa tana benefiting. To amma in ka duba a talaka, ko kuma muka duba ita kanta demokradiyya, menene demokradiyya? An ce an yi demokradiyya ne saboda talaka kuma domin talaka.
Domin mutane gaba ɗaya.
To, domin kuma mutane gaba ɗaya. A gwamnatin ma, a wakilan ma, waye talaka? Ba su da yawa. Duk masu kuɗin ne, ko in ce masu da shi suke kan mukaman. Har in ma ka samu appointment ɗin ma, kana iya ka gani akwai waɗanda ko sai ka masu wasu alƙawullan ko sai ka biya wani abu. To, sannan in ka samu kana wakilcin ma ka je, kafin in kai project ko kana son a sakan maka kuɗi, shi ma sai ka ƙara sake wasu kuɗaɗen ko ka yi wani abu. To, kaga ashe demokradiyya dai an toye ta har yanzu. To, in ka duba ɓangaren ilimi, lafiya, makarantu, makaranta yanzu ɗan talaka bai isa ya je makaranta ba a wannan yanayin da ake ciki. Firamare ba allo, ba alli, ba malaman kirki, ba wani koyarwa na kirki. Sannan kuma in ka je mataki na secondary, ba wuraren kwana, ba abinci, ba shi masu allunan duk dai bencina duk haka.
Kayan karatu.
Kayan karatu sun yi karanci, ba lab lab a manyan makarantu, ba center center, computer center, su waye waye ɗin nan duk sun yi karanci, babu. A hakan kuma sai a ce iyaye su kawo kuɗi. To wani kuɗi za a kawo? Kuɗin ma babu, mutum ma yana neman me zai ci. Ko a England akwai makarantun gwamnati. In kana da kuɗi kaga kana son ka kai yaronka makarantar da tafi, sai ka kai shi, ba a hana ka ba. Amma talaka yana da capacity da zai je makarantar gwamnati kuma ya yi karatu kuma ya fito da ilimi mai kyau. To a England kenan da ake ganin suna da wadata. To ina ga mu nan ba wannan. Makarantun kuɗin ma yanzu in ka je ka ɗauka ka kai yaronka, ba wani karatun kirkin shi ma. Sai ka ga duk yaran duk sun fito makarantar ba abin da suka sani, ba abin da suka iya. A gama makarantar gwamnati ba za ta ɗauke su aiki ba, private sector ba za ta ɗauke su aiki ba. To ashe demokradiyya dai har yanzu ana da saura, ana neman gyara. An yi demokradiyya, ai ba wannan aka fara zamanin Tafawa Balewa an yi demokradiyya. Kana kwance a gida kuɗi za su same ka, abinci, tallafi, empowerment, komi zai same ka. To meye laifin da yanzu mu ma in aka ce za a gyara wannan tafiye ta zama haka irin daɗin? In ana hakan ko aka yi hakan za a ji daɗi, kuma shine tabbacin lallai Ana demokradiyya. To amma yanzu gaskiya demokradiyya sai an ɗau saiti. Duk da demokradiyya dama gaskiya tana ba da wahala. Ko America su ne manya-manyan, su ne ƙasashen da suke demokradiyya.
Ƙasashe.
To amma ita ma in ka duba za ka ga ana bin sun tana da nata ƙalubalen.
Tana da nata ƙalubale. To amma kamar yadda kike magana haka, ke ma ai 'yar siyasa ce.
Eh,
To ke kina ganin tuntuɓen daga su kansu 'yan siyasa ne ko salon yadda ƙasar ke tafiya ne, ko me ya haifar da cewa yanzu kamar lissafin da kike yi na ɓangaren karatu ga yanda yake, kiwon lafiya ga abubuwa duka, kina to ta ina ne aka samu wannan tangarɗar wanda a baya ai kika ce a zamanin su Tafawa Balewa mutum yana gida ma zai iya samun romon demokradiyya ba sai ya fita ya je ya nema ba. Amma a yanzu da ƙoƙarin ka ma sai ka ga baka samu ba. To laifin a ina kike ganin ya fi karkata?
Laifin da mu talakawan da su shugabannin duk aka haɗu ake laifin. Duk sai an gyara. Talaka a ƙasa sai ya gyara, ya cire kwaɗayi da son rai a wurin kaɗa ƙuri'a. Sannan su ma shugabanni a sama sai sun cire girmansu. Suna da girma, muna ba su girmansu da darajarsu, amma aka zo wurin primaries ɗin nan da su waye, kowa ya shiru ya ja bakin shi, ya bar talaka da zaɓin shi. Demokradiyya fa ta kai har yanzu in baka misali da jihata a ce wai Adamawa.
Wace jiha? Aha.
Aka zo kasuwa ce fa aka rushe don kawai wai ba su zaɓi gwamnatin da ke kan mulki ba. Kuma a ce demokradiyya, ai an ci mutuncin demokradiyya a nan.
To ba ki ganin watakila kasuwar ko ana akwai wasu abubuwa da ake miyagu ko kuma akan kawo wasu kaya bara gurbi ko kuma ƙwayoyi ko wasu abubuwa, watakila wannan ne ya sa aka rusa kasuwa?
To, dan ana kawo ƙwayoyi ko ana kawo wasu abu bara gurbi, ai ba su kai dai kashi 10 ko 30 na cikin 'yan kasuwan ba. To, gwamnati kuma tana da iko da ƙarfin da za ta iya fitar da su.
Za ta ke a naki ra'ayin dai da bincike ya kamata a yi ba wai rusau ɗin ba.
Bincike da ya kamata a yi ba rusau ba, in dai har ba wata manufa. In kuma da gaske gyaran suke son yi, a dai iya 'yan experience ina na san in gwamnati tana son ta canja kasuwa ko ta rusa, za ta ba da notice, ta ba da time, sannan za ta samo masu ko da temporary ne wurin da za su je su zauna.
Inda za su zauna. To amma Maisha, kasuwa fa ta kowa ce. Kowa na shiga kasuwa. To ta yaya mutum zai ce wai kasuwa ba a zaɓe shi ba?
To gashi nan dai, ai akwai 'yan kasuwan masu shaguna ko?
Ok.
Ka gane?
Oh.
Kuma ana zaɓe, suna da akwatin zaɓe. To shine.
To na gane. Yanzu bari mu kalli misali an zo gaɓar da nake so in ƙara miki wata tambaya cewar a tsarin al'umma idan sabuwar gwamnati an kafa sabuwar gwamnati, so tari mutane sukan ɗauki tsawon lokaci kafin a ce sun fara tunanin gwamnatin tana ɗan tangarɗa ko ba ta da tangarɗa. To amma a wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu sai salon ya canza. Me ra'ayinki? Saboda mun ga abubuwan da suka faru a baya, za ki ga wasu ma sai an ɗauki kamar shekara ɗaya da rabi ma mutane za su fara cewa a to ko dai kaza kaza. Amma a wannan lokacin da aka rantsar da shi, ƙalilan daga ɗan sa'o'i ƙalilan mutane suka fara bayyana ra'ayinsu a kafafen sadarwa, wasu a cikin dandali, wasu a gidaje, wasu a kafafen yaɗa labarai. A ganinki me ya kawo haka?
Abin da ya kawo haka, saboda gaskiya dama ya same mu already cikin wani yanayi. Ana cikin wani hali na ha'ula'i da rayuwa ta yi tsada, ta yi wuya wa al'umma. Sannan kuma yana hawa shi kuma sai ya ƙara kama a yadda su suke cewa, don ni nan ban ga wani laifi ba don mutum ya hau ya ɗauki manyan mukamai da ko kuma kaso mafi yawa ya ba nashi, da mu ma namun za su riƙa tasowa su yi hakan yana da kyau, duk wanda ya samu sai ya ba nashin, duk za a tafi. To amma in ka samu kai baka ba nakan ba kuma baka ba wani ba, ko kuma kai baka ba naka ba ka je ka ba wani, to nakan su kuma fa yaya? To wannan kaso da ya riƙa ba da, misali a biyar ya ba da uku parastatal ko agency, manya-manyan mukamai sai ya ba nashi uku, ya ba wani ɗaya ko biyu, to ya sa al'umma suna jin haushi. Sannan kuma yana hawa kuma sai ya ƙara cire tallafin mai.
To wannan cire tallafin man gaba ɗaya ya ƙara rikita komi. Dama ba kuɗin, darajar nairan ta sauka, sannan ga abinci ya yi tsada, zuwa ka je aiki ma ya gagara. Salarin ka yanzu bai iya ciyar da kai, bai iya shayar da kai, bai iya kai 'ya'yanka makaranta, bai iya maka asibiti, bai iya yi ma kai kuɗin motar da zai kai ka wurin aiki wani ma bai kai kuɗin salarinsa ba, ya fi kuɗin salarinsa kai. To ta ya za a yi wannan rayuwa? Ta ya za a ji daɗi? Dole al'umma su ji suna tsanar wannan gwamnati, dole al'umma su ji suna jin takaicin wannan zaɓe da suka yi. Gashi fa su suka zaɓe shi, kuma saboda so da ƙauna ne suka zaɓe shi, suka sa shi a wurin. To amma kuma abubuwan da suke ta faruwa duk da akasi ne, shi ma ba hakan dai yake so ba. Tallafin man ma ba a san ina suke zuwa ba dai, amma yanzu duk dai gashi ya sa kwamiti akan a riƙa bincike a gano yadda abubuwan suke tafiya da yadda za a yi. To muna mashi kyakkyawan fata da nasara, Allah da ya bashi sa'a.
To misali an kin kawo wasu abubuwa irin cewar ko mutane 'yan mukamai da ya babbayar da sauransu, wannan kaɗai ya isa a ce ɗan ƙaramin lokaci yanzu ne ya cika shekara ɗaya akan mulki, yana da sauran shekaru 3 a gaba. To amma wannan ne kaɗai zai sa mutane su ce ba su ji daɗin mulkin ba ko kuma?
Ai na gaya ma babban abin da ya sa, saboda tallafin man nan da aka cire ya ƙara ma rayuwa tsada sosai, kuma ba a yi komai ba, ba a nuna alama ana son yin komai a kai ba.
To a baya kin ɗan ɗauko wata magana da ta shafi mutane in za su jajirce su cire kwaɗayi da sauransu. A ganinki me ke haddasa zaɓen gurɓatattun wakilai har su wakilci mutane a wasu ɓangarori da daman gaske?
To akwai factors da yawa, amma dai bari mu ga wa'anne za mu iya kawowa. Kaga akwai godfatherism, I mean, na ubangida, Siyasar ubangida.
Okay, siyasar ubangida.
Ubangida yana da yaron gidan shi, yana son ya hau kujera kaza. Ko kuma ubangida yana da ɗan shi na cikin shi, yana son ɗan shi ya hau kujera kaza. To akwai kuma party interest. Party ga wanda ita jam'iyya kanta ga wanda take so.
Ita jam'iyya.
Akwai kuma yanayi da ake ciki. Kaga yanzu yanayin nan da ake ciki yanayi ne mai kyau sosai ga duk wani wanda ya zo da kuɗi yake son kuma ya yi siyasa.
Ta yaya?
To saboda mu za ka ga shi dama 'yancin talaka yanzu a wannan tafiya 'yancin shi ɗaya ne, ya je ya kaɗa ƙuri'a. To da ya kaɗa kuma sai bayan shekara 4 a ƙara kiran shi ya zo ya kaɗa wata, baya ƙara jin komi, baya ganin komi. To a shekara 4 nan tunda ba zai ji komai ba, ba zai ga komi ba, ga yanzu in zai kaɗa ƙuri'a za a bashi ko 10,000 ce ko 5 ce ko sama, sai ya ga to dama ma in ma bai karɓa ba in yayi ba abin da ma dai zai ƙaru da shi. Saboda ko makaranta da yake tunani ko asibiti ko ilimi ko wani duk wani dai romo da yake ganin zai iya samu ba kula za a yi da wurin ba. To sai ka ga ya je kawai ya karɓi wannan 'yan kuɗaɗe ya kaɗa
Wato ya raba mugu da makami.
makami. To shi ne.
To wannan yanzu kenan kina ku 'yan siyasa ne, ke ma 'yar siyasa ce, kin yi takara a ɓangarori da yawa. So kina nuna mana salon da kuke amfani da shi kenan ko yaya?
Salon da wasu suke amfani da shi kuma mafi yawansu shi ne.
Yauwa. To batun wannan ɓangaren zaɓe domin kuɗi ko kuma kamar yadda kika ce siyasar ubangida da kuma abin da jam'iyya ke so. Waɗannan abubuwa matakai ko kuma dalilai guda uku sun isa su zama dalilai da ya kamata a duba. To a irin waɗanda kika ce ba su da wannan ra'ayin, shin ba a samun daidaiton ra'ayi a zauna a nemi hanyar da za a magance shi?
To hanyar da za a magance shi shine ɗaya, in manyanmu sun ko in za su yi zaɓen ko in suna son su ma yi harkar ubangidan, dole sai sun sa ɗan gidansu su samo mana mutumin kirki wanda suka tabbatar zai yi abin da ya kamata.
Eh.
Haka ita ma fati ta zaɓi mutumin kirki ta sa. Haka shi ma wanda zai ba da kuɗin da waɗanda za su karɓa su tabbatar ko sun karɓa, sun karɓi na mutumin kirki ne. To in kuma ba haka ba fa, sai dai mu matasa da mata mu tashi tsaye ƙiƙan mu tsaya, no gree for anyone ko aka ce.
Kada a yarda a A rusuna wa kowa.
To Yawwa, kawai a yi cancanta. Ba ruwan wani yana APC, wani na PDP ko SDP ko waye waye. Duk inda mutum na gari ko na kirki ya fito, a tsaya a tabbatar an kafa shi a wurin ya tsaya.
Ko da bai da komi.
Ko bai da ko sisi ko bai da ko naira.
To madalla, shirin zauren wakilci kenan ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗanyi ratse, idan mun dawo sai mu ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake tafe, shirin zauren wakilci kenan ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. A yau muna tattaunawa da Honorable Aisha Suleiman Yahya, wadda aka fi sani da Maishat Ribadu. Honorable, bari mu kalli wani ɓangare, duk da dai kin ɗauko bayanai da suka shafi salon da ya kamata a ɗauka wajen magance matsalolin da suka shafi irin gurɓatattun wakilai a kowane irin mataki, daga ƙananan hukumomi da na jiha da na tarayya. Shin a matsayinki ta 'yar siyasa, akwai batutuwa da daman gaske da wasu ke ba da misali kamar ra'ayinsu cewar majalisun nan guda biyu na tarayya, da majalisar dattawa da ta wakilai, ana ganin kamar kashe kuɗi ake yi, har ma wasu ke ganin ko a rage musu albashi ko kuma ma a haɗe majalisun su zama majalisa ɗaya. Menene ra'ayinki game da irin wannan?
To, ni gaskiya a dai karan kaina ban da wani takamaiman ra'ayi a kan shi ƙwara ɗaya. Sai dai kawai abin da zan iya cewa akan hakan, ko mutum ɗaya ne aka ɗauka aka sa a wannan wuri, in dai ba mutumin kirki ba ne, to ba za a yi abin da ake so ba, ba zai samu ba abin da ake so. Haka kuma duk yawansu a ce misali sun kai 1000, duk da dai su duka ɗaruruwa ne bakwai haka za a ce. To, ko sun kai 1000 aka kai su wurin, in dai mutane ne na ƙwarai na kirki, an tantance su an kawo su wurin, za su je za su wakilci al'umma kuma su yi abin da ake so kuma su ba da sakamako mai kyau. To, kawai dai abin da ni zan ce a nan, a yi duk da yadda ma suka yi dai, a dai sa mutanen kirki kawai shi ne.
Watakila masu wannan ra'ayin suna kallon irin salon da majalisun ke ɗauka. Alal misali, akan zargi wasu majalisun a ce kamar suna nan a matsayinsu na 'yan amshin shata, wasu kuma suna ana ganin kamar shin anya me ma aikinsu, wani aiki suke yi ga al'umma.
Ba dole su zama 'yan amshin shata ba, saboda ni ban ma taɓa sanin ma da in ka je a kwamiti kwamiti ɗin nan ma akwai wurare haka na samun kuɗi sosai. Sannan in ka je yanzu fa, a dai ban da tabbas, amma dai magana ce mai ƙarfi cewa in kana son a saka a wani kwamiti haka babba ko wanda ake samun kuɗi ko ake kasan kuɗi sosai, za ka ga sun ɗauko miliyan 500, miliyan nawa nawa sun ba da. Sannan shuwagabanninsu kansu ba su suka zaɓi shuwagabannin ba, sa masu shi akai. Tunda kuma aka sa shugaba, to abin da gwamnati ke so ko abin da waɗanda suka sa shi ke son yi shi za su yi, to ba zai saurari na ƙasa da su ba. To wannan shi ma ai matsala ne, dole su zama 'yan amshin shata. Sannan ka ɗauki miliyan 500 ka sai wani abu ko wani abu an kai, to da ka je ai yanzu kai ba za ka yi tunanin me ya kawo ka ma yi ba, saboda kasuwanci ka shiga, ka sa jari, dole kana neman ka maido kuɗinka, in ka maido da uwar kuɗi sannan kuma ka maido riba. To me za ka yi? Dole ka zama ɗan anshin shata. Dole aka ce zauna ka zauna, aka ce tashi ka tashi, aka ce fit ka ruga. To sai an cire wa'annan abubuwan duka, a bar kowa ya zaɓi shugaban da yake ganin shine zai jagorance su, ya yi masu abin da ake buƙata.
To amma ana ganin kamar duk da haka, ko da za a bari su zaɓi wakilan da za su jagorance su a majalisun, ana ganin har yanzu akwai alamun tambaya, su me suke wa al'umma? Watakila ba ki ganin hakan ke sawa mutane ke ganin ba su ma da amfani?
To, ba su da amfani mana, Allah na tuba, amma suna da amfani kuma da sun yi abin da ya kai su.
Kamar yaya?
Yanzu kisa fa ake. Ran ɗan adam a ƙasar nan yanzu, in ma ce maka Arewa, Katsina, Sokoto ɗin nan, Kaduna, Naija, duk in ka ɗauko Zamfara, duk fa kowa yana tafiya ne da shirin zai iya mutuwa yau ko gobe.
Zamfara.
To, me suke cewa akan haka? Akwai wanda ka ji ya yi magana a cikin 'yan majalisa?
Eh, wasu sukan ɗan yi magana sama-sama.
Kaɗan ba? Kaɗan ba, bara ma ka ji magana ba ma in an yi ta. Saboda ba shi ne damuwarsu ba, ba shi ne matsalarsu ba. To, ya za a yi talaka ya ce ya yi amfani a wurin? Bai da wani amfani. Ya kamata a ji suna hargowa, suna ɗaukan mataki ko su sa dole gwamnati ta ɗauki mataki akan a zo a mai da hankali akan matsalar tsaro da matsalar yunwa da ta addabi al'umma. Yanzu fa baka isa ka tafi da shinkafa buhu biyu, uku, biyar ba. Ko gosulo ne ɗan kama ka a hanya, ɗib za a ɗauke. In motar ka ta ɓaci, ɗib za a ɗauke saboda yunwa. To aje aje fa kana kwance a gidanka ma za ka ga an zagaye ka an kwashe abin da ke ciki. Wanda kuma kaga is very bad. Zai kawo hakan na nufin revolution ne ko kuma zai kawo revolution. Saboda in talaka ko al'umma suka harzuka, yunwa fa ba kyau fa, yunwa na iya sa kowa ya yi komi. Za a ɗauki ma'aikaci aiki ko ma'aikatan da ke zuwa aiki, kai yanzu ma'aikatan ma ba su zuwa aiki. In ma sun je kuma, to gaskiya ba su wani aiki. Saboda yana tunanin mi matar shi za ta ci, mi 'ya'yan shi, kila yana da iyaye ma tsaffi, yana da ƙanne marayu, ga 'ya'ya, wani na da mata ɗaya, wani biyu, wani uku, wani huɗu. To wani na da 'ya'ya 20, 10, 15, salarin shi kuma bai wuce kai shi wurin aiki ba. To wannan in ya je aiki ka ce min ya yi aiki, Allah bai yi aiki ba. Yana can yana tunani, yana lissafin ya za a yi ya ciyar da gidan shi. To in ba an gyara ma'aikatu ba, an gyara salari, an kawo sauƙi a al'umma, to akwai matsala. Hakan zai harzuka talaka, za a zo a yi abin da ba a son yi, wanda kuma ba fatan hakan muke ba. Allah ya kawo mana sauƙi.
To yanzu a yadda kika yi wannan tsarin, a ganinki idan majalisa ta tarayya ko ta tsakanin ta wakilai da ta dattawa, waɗanne irin ayyuka ya kamata a ce sun gudanar domin amfanin al'umma?
To, su dama 'yan majalisu da ta dattawa da ta tarayya ba dama wani aiki ne ya kai su yi wurin ba. Wakilci ne, a kafa dokoki, a tsara yadda rayuwar talaka za ta inganta da ta al'umma. To, amma still duk da hakan ana ɗan ba su wasu abubuwa dai wanda za su zo su ɗan yi relieving na al'ummarsu da suke wakilta. To ya kamata su riƙa empowering, a gyara harkar noma, a gyara harkar kasuwanci, a yi ƙoƙari su tabbatar ma'aikatu suna tafiya yadda ya kamata, su tabbatar salary ya zauna daidai. Sannan a cikin wa'annan constituency allowances ɗin nasu, aƙalla su je ƙauyuka, muna da manoma, muna da ƙasa mai albarka. Ko 500,000 ne su ɗauka su riƙa ba mutane a ƙauye. Motoci fa suka saya fa miliyan 180 da.
Suwa?
Su 'yan majalisu. Kowanne cikinsu yana da mota ta miliyan 180 da. Miliyan 180 da nan in ka cire 500,000 biyar, mutum kusan nawa za su amfana da wannan kuɗin?
za su
Duk manomin da aka ɗauki 500,000 aka bashi, insha Allah ina tabbatar maka an raba shi da yunwa da shi da iyalan shi.
Kina ganin akwai rawar da mata ya kamata su taka a harkar shugabanci ma?
Eh, ba wai ya kamata su taka ba ne. Mata dama su asali gaskiya an san su da zaman gida ne da hutu. Abin da ya kamata kenan da mace. To amma
Hutu ko tarbiyya ko kula da iyali.
To shi ɗin dai ne dai ai. Ba za dai ki fita ki gwagwarmaya ba nake nufi, har ko ka zama kana ƙoƙarin ma ka ga sai ka shugabanci wani ko sai ka gyara wani ko sai ba kai ma gyara kai kamata a yi. To amma mazan ne da al'ummar da yanayin da ake ciki yanzu, da ƙannenmu da mazajenmu da 'ya'yanmu masu tasowa, duk ba mu san ma meye future ɗinsu ba saboda yadda rayuwar take tafiya.
To in ba mun fito mun taso ba, tunda mu dama Allah riga zuciyarmu da rauni da tausayi. Ko yaya duk ɓarnar da mace za ta yi, ko yaya sai an samu ƙaruwa da ita. Misali, in a ce za ta shiga ita ma gwamnatin za ta zama corrupt, ta ɗauki duk abin da za ta ɗauka, amma ko yaya za ka gani akwai waɗanda kuma suke ƙaruwa ta ƙasanta ko suke ƙaruwa da ita.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Yanzu a taƙaice, ko kuma in ce daga ƙarshe, wace shawara za ki ba al'umma, musamman a magana da kika kawo ɗazu ta yadda za a zaɓi nagartattun wakilai, domin watakila ta nan ne za a ɗora, za a kama hanyar yin gyara a cikin ƙasa?
Shawarar da zan ba al'umma ɗaya ne. Zaɓe zan ce ga mai rai dai ya kusa zuwa. Saboda an riga an bar shekara ɗaya. Da nan an cika shekara 2 za a fara shirye-shiryen fita zaɓe, za a fara masu niyya su fara nuna kansu da waye-waye. To kowa ya yi haƙuri da wannan yanayin da ake ciki. Ya yi haƙuri, ya ƙara haƙuri, ƙuri'a ka tana nan hannunka, in ma ta samu matsala ka ƙara gyara ta, kar kai fushi ka ce ka bar zaɓe, ba a haka. Duk za mu yi ma kanmu ne. Mu muka ɓata kuma mu za mu tashi mu gyara. In kuna ganin kun ɓatan kenan ko kuma abin da aka yi ba a yi maku ba, to ƙuri'a kana hannunka, sai ka ɗau himmar gyara ta, ba tare da kuma wani ya zo ya yi brainwashing ɗinka ko ga kaza ga kaza ko wani kaza. A'a, kai wa kake ganin ya kamata ka bi, ko ya kamata ya wakilce ka, ko wa kake ganin zuciyar shi akwai taushi. Abin da za ku riƙa dubawa fa, ku duba mutum, ku duba waɗanda ke tare da shi, ku duba masu gadin shi, ku duba 'ya'yan house girl, house girl da house help, house help ɗinsu, me suka amfana da shi, me suka ƙaru da shi. Ku duba maƙwabtansu, me suke amfana da shi da tarayyar shi. Ku duba waɗanda suka san shi, me suka amfana da sanin shi da suka yi. Ku duba danginsu, me suka amfana da sanin su ko kuma da zumunci da jini ya haɗa su. Ku duba duk wata alaƙa da suke da ita, mutum nawa suke amfana a ƙarƙashin shi, mutum nawa suke samu. Ba sai lokacin zaɓe mutum ya zo kawai yana maku farafaganda ya raba maku abin da zai raba ya wuce tafi kasuwancin shi ba. Ku duba duk wanda bai ma wanda ke tare da shi yake wahala da shi ba, kai ma dan ka zaɓe shi ba zai ma ba. To sai an gyara sannan a zo kuma a samu sauƙi.
To madalla. To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin ita babbar baƙuwar tamu, wato Honorable Aisha Suleiman Yahaya Maishat Ribadu, da kuma jami'an da suka naɗe mana wannan shirin a faifai, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nike cewa mu haɗu a mako mai zuwa.